Shugaba Tinubu ya nuna muhimmancin samar da runduna ta musamman a Yammacin Afirka. Wa'adin cika wajibcin gabatar da takardun harajin 'yan Najeriya zai cika ran 31 ga watan Maris. Sanata Barau Jibrin ya nuna matuƙar buƙatar kawo ɗauki ga yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci a sake kafa rundunar tsaro ta musamman domin ƙarfafa haɗin gwiwa a yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka da Sahel. Tinubu ya ce Najeriya na shirye ta bayar da cibiyarta ta yaƙi da ta'addanci a Abuja a matsayin cibiyar tattara bayanai da gudanar da ayyuka na haɗin gwiwa. Shugaba Tinubu ya kuma ce Najeriya na haɗa kai da hukumomin tsaro na yanki da Tarayyar Afirka wajen musayar bayanai da aiki tare, musamman wajen daƙile miyagun ayyukan yanar gizo da yaɗa labaran bogi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kebbi ta ce ta ceto mutane biyu tare da cafke wani da ake zargi da garkuwa da mutane a ƙananan hukumomin Kalgo da Dandi na jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Bashir Usman, ya ce Alhaji Juli Muhammad, mai shekaru 55, an sace shi daga gidansa a ƙauyen Kokani da ke Kalgo, yayin da Garba Bacal, mai shekaru 50, aka sace shi a ƙauyen Mai Gwaza da ke Dandi. Ya ƙara da cewa jami'an 'yan sanda tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai sun ceto mutanen ba tare da sun ji rauni ba, tare da cafke Umar Usman daga yankin Augi Fadama, yayin da ake ci gaba da neman sauran waɗanda suka tsere. Shugaban Kwamitin Shugaban Ƙasa kan Manufofin Kuɗi da Gyaran Haraji, Taiwo Oyedele, ya yi kira ga 'yan Najeriya su cika wajibcin gabatar da takardun harajinsu na shekara-shekara, tare da jaddada cewa doka ta tanadi hakan ga ma'aikata da ɗaiɗaikun mutane baki ɗaya. Taiwo Oyedele ya bayyana haka ne yayin wani taron da ya gudana ta yanar gizo da aka shirya domin jami'an biyan albashi, manyan jami'an kuɗi da manajojin haraji. A cewarsa, duk da dokokin da ke akwai, har yanzu 'yan Najeriya da dama ba sa bin ƙa'ida wajen gabatar da takardun tantance harajinsu. Ya ce wajibi ne kamfanoni su gabatar da rahoton harajin ma'aikatansu na shekara-shekara, ciki har da hasashen adadin albashin da za su biya. Dangane da gabatar da takardun haraji, Oyedele ya ce dole ne ma'aikatu su shigar da rahoton shekara-shekara a matsayin masu ɗaukar ma'aikata. Ya ce kodayake da dama daga cikin ma'aikatun sun riga sun yi hakan, amma waɗanda ba su yi ba kwanaki kaɗan suka rage musu, wato daga nan zuwa 31 ga watan Maris wa'adin ƙarshe, ciki har da gabatar da hasashen kuɗin da za su biya ma'aikatansu. Hukumar gudanarwa ta Jami'ar Tarayya ta Kashere a jihar Gombe ta musanta rahoton da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa an kai wa jami'ar hari. A cikin wata sanarwa da jami'ar yaɗa labarai ta jami'ar, Janet Ezekiel, ta sanya ma hannu ta ce, labarin ba gaskiya ba ne kuma an yi shi ne don tayar da hankali da kawo tsaiko ga jarrabawar zangon farko da ke gudana. Jami'ar ta bayyana cewa abin da aka rawaito ba shi da alaƙa da jami'ar, kuma rikici ne tsakanin matasa daga ƙauyukan Jauro Buba da garin Rigiya kawai, wanda tuni jami'an tsaro sun riga sun dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankunan. Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya yi kira a samu haɗin gwiwa na tattalin arziki domin ceto Arewa ta Yamma, yana mai cewa rashin tsari guda ya janyo tsanantar matsalolin yankin. Barau ya bayyana haka ne a taron raya yankin Arewa maso Yamma, wato North West Development Summit, da aka gudanar a Kaduna, inda ya ce duk da yalwatar albarkatu, yankin na fama da matsaloli saboda rashin daidaiton manufofin ci gaba tsakanin jihohi. Shi ma shugaban kwamitin raya Arewa ta Yamma, Sanata Babangida Hussaini, ya ce yankin na bayar da kaso mai yawa ga noma a Najeriya, amma har yanzu yana cikin talauci da rashin aikin yi, yana mai buƙatar ingantaccen tsari na haɗin kai. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya nuna muhimmancin samar da runduna ta musamman a yammacin Afirka. Wa'adin cika wajibcin gabatar da takardun harajin 'yan Najeriya zai cika ran 31 ga watan Maris. Sanata Barau Jibrin ya matuƙar nuna buƙatar kawo ɗauki ga yankin arewa maso yammacin ƙasar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.